اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 4 ga watan 11, 1446, 2 ga watan 5, 2025. Za mu tashi darasi na 58 a cikin wannan littafi baki ɗaya, sannan kuma darasi na biyar a cikin littafin Kashfu Shubahat. Za mu tashi wa in ƙala ko ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, Suratu Yunus, aya ta 62. Idan mutum ya ce to ai yanzu mas'ala ce ta waliyi, kuma Allah ta'ala ya ce ku saurara, ku yi tsit, ku ji saƙo, ku yi kurum, shine ma'anan ala. Inna auliya Allahi, tabbas lalle dahir waliyan Allah, auliya Allahi an raba su zuwa ga Allah, waliyan Allah. Ashe akwai waliyan da ba na Allah ba. La khawfun alaihim, waɗannan babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, kuma ba sa yin baƙin ciki. Tsoro na abin da ya wuce, baƙin ciki na abin da zai zo. Ba sa tsoron abin da suka bari ko abin da za su tarar, sannan ba sa baƙin ciki akan abin da suka bari ko abin da za su tarar. Dama abin da ke sa mutum ya baƙin ciki, ya ji tsoron can lahira a kai shi wuta. Don mutane za su kasu a lahira kashi huɗu. Akwai wanda zai ji daɗi a duniya, zai ji daɗi a lahira. Allah ya sa muna ciki. Akwai wanda zai sha wahala a duniya, ya sha wahala a lahira. Allah ya sa babu mu a ciki. Akwai wanda zai sha wahala, ya sha daɗi a lahira. Allah sa da mu a ciki. A'a. Mu ‘yan rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Muna son mu ji a nan, mu ci a can. To akwai wanda kuma iya nan zai ci, a lahira ya sha wahala. Wannan shine kashi huɗu: mai duniya da lahira, mara duniya da lahira, mai duniya ba lahira, mai lahira ba duniya. To shine sai Allah ta'ala ya ce in dai ka zama cikin waliyan Allah, to ba batun tsoro kuma ba bakin ciki. Dama su ne abin da kowa yake gudu a duniya, tsoro da bakin ciki. Tsoro alkhawfu, alhauzunu bakin ciki. Waɗannan abubuwan guda biyu to Allah ya yi mawaliyan Allah. To amma akwai cikon ayar allazina amanu wa kanu yattaquna. Su fa waliyan nan siffarsu shine allazina amanu, ba za ka taɓa zama wali ba sai kana da imani. Wa kanu yattaquna, ba za ka taɓa zama wali ba sai kana tsoron Allah. Don haka man kana muminan taqiyan kana lillahi waliya. Duk wanda ya zamo mai imani mai taƙawa to waliyin Allah ne. Sai dai imanin wani ai yafi na wani yawa, taƙawar wani ta fi ta wani yawa. To shi yasa sai aka haɗa imani da taƙawa. Imani sai ya zama aikin zuci da ƙudirce rukunan imani guda shida. Shi kuma taƙawa sai ya zama yi na yi bari na bari. Mutum ya karɓi hukunce-hukuncen Allah na shari'a da hukuncen Allah na kauniya. Hukuncin Allah na kauni in ya baka ka gode, in ya hana ka kai haƙuri. Hukuncin shari'a in ya sa ka kayi kayi, in ya hana ka ka hannu ka hannu. In kuma ka faɗa laifi to ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba, ka ce ba za ka sake ba. Faqul haza huwal haqqu, ka ce wannan gaskiya ne, walakin la yu'baduna. To ai da aka ce waliyan Allah, ai ba a ce a bauta musu ba ko? Wa nahnu lam nazkur illa ibadatahum. Mu ko ca muka ko da kai wali ne to fa baka cancanci a bauta maka ba. Ba za a je kan kabarinka ana roƙonka gafara da rahama da afuwa da jin kai da yaye bala'i ba. Dan kai ma da zaka iya wa kanka da ba za ka je makabarta ka kwanta ka mutu ba. Saboda haka mai yaye bala'i, mai yaye musifa, mai amsa bukatu, mai ɗauke bala'i, amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakashifu su'a wa man yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Illa ibadatahum ma Allah, ka abauta musu tare da Allah, wa shirkahum ma'ahu, da kuma taranyantar da su tare da Allah shi aka hana. Wa illa fal wajibu alaika, ai abin da ya zama wajibi a kanka ya kai dan uwa musulmi, hubbuhum, in an ce wannan waliyin Allah ne ka so shi, wattiba'uhum, in ya zo da daidai ka bi.
Wal iqraru bi karamatihim, sannan ka tabbata in suna da karama da Allah ya ba su, kada kai inkarin wannan karama, domin karramawa ce daga Allah. Kuma dama Allah ya ce duka ɗan adam ma ya karrama shi, wal qad karramna bani adama. Don wani Allah ya bashi wata wilaya, ya bashi wata daraja, ya bashi wata kima, ai kai ba abin da ya shafe ka, tunda mai baya wanne ya bashi. Wala yajhadu karamatil awliya, ba wanda yake inkarin karamar waliyai na gaskiya, illa ahlul bid'i wad dalal, sai ma'abota bid'a, ma'abota bata, su suke inkarin karamar auliya. Kun ga ashe ba mu da jayayya akan mun yadda akwai wali, ba mu da jayayya akan wali yana da karama. To amma waye waliyin? A nan ne shi ba naɗi ba ne, ba takara ba ce, ba wata ƙungiya ce za ta haɗu ta ce mun mai da kai waliyin Allah ba, ba kuma wasu ne za su ce sun kore ka daga cikin waliyan Allah ba. Duk wanda yake son Allah, yake son manzon Allah, yake bin Allah da manzon Allah, waliyin Allah ne. Saboda amma wato waliyin hawa hawa ne. Kamar dai misali a ce mu ba da misali da matsayin soja. In an ce soja, ya haɗa na ƙasa da na sama, duka sojoji ne. Amma an ka shiga ciki za ka tarar da me? Kurtu, dawa, sajin, da me, da kofur, da me, kanar, da me. Za ka yi ta ji, za ka yi ta ji har a kai na ƙarshe, ko general ko kuma field marshal. To kaga waɗannan duk mukamai ne, amma a cikin aiki ɗaya ne. Kama a ce sahabbai ne kuma misali na biyu. In an ce sahabbai, ai duk sun shiga ciki, amma wani sahabin ai yafi wani sahabin, kuma wani sahabin ba za a haɗa shi da wani sahabin ba. Amma kuma an tashi musu hukunci, za a ce dukkaninsu sahabbai ne, amma kuma da Abubakar da wani za ka haɗa su da ɗaya? Kaga wannan shine wato kenan akwai waliyai, amma akwai manyan waliyai, akwai ƙananan waliyai, akwai waliyai matsakaita. Duk mai son Allah da manzansa, mai bin Allah da manzansa, mai girmama Allah da manzansa, mai bin dokar Allah, to wannan mutumin waliyin Allah ne. Gwargwadon yadda ya bi wannan dokar, gwargwadon yadda ya so Allah, gwargwadon yadda ya so manzan Allah, gwargwadon yadda ya girmama dokokin Allah, gwargwadon yadda Allah ya so shi shi ma. Wa dinullahi, shi addinin Allah, wasaɗun, tsaka-tsaki ne, baina ɗarfaini, tsakanin gyaffa guda biyu, wa hudan, kuma shiriya ne, baina dalalataini, tsakanin ɓata guda biyu, wa haƙƙun, kuma gaskiya ne, baina baɗilaini, tsakanin ɓarna guda biyu. Fa'iza arafta, idan ka san, anna hadha allazi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina kabir al-itiqadi, idan ka san wannan abin da masu aikata shirka a zamaninmu suke kiransa babban ƙudiri, wa huwa shirku, kuma shirka ne, allazi nazala bihil qur'anu, wanda qur'ani ya sauka ya hana, wa qatala rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa alaihi, kuma annabi alaihi salatu wassalam ya yaƙi mutanen da ba su bi addinin ba. Fa'alam, ka sani, anna shirkal awwalina, shirka irin mutanen farko, akhaffu, ita tafi sauƙi, min shirki ahli zamanina, daga shirkan mutanen zamaninmu, bi amraini, in aka lura da abu biyu. Malam yana son ya nuna maka shirkan mutanen farko suna yin ta ne a halin jin daɗi. In ana cikin wahala sai a juya gumakai baya a koma ga Allah. Fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Idan sun shiga jirgin ruwa, sun san ba mai tafi da jirgin ruwan nan sai Allah. To idan iska ta fara kaɗawa, sai a aje gumaka a koma ga Allah, sai an tsira sai a koma shirka. Domin yanzu sai ka rasa to a wani halin ake komawa ga Allah, a wani halin ne kuma ake yin laifuffukan. To saboda haka wani sai ya ji daɗi sai ya saba wa Allah, wani sai ya sha wahala sai ya saba wa Allah. Yace ahaduhuma annal awwalina, su na farko, la yushrikuna wala yad'una al mala'ikata wal awliya wal awthana ma Allahi illa fi rakha'i. Yace su masu shirkar farko ba sa yi wa Allah shirka ta hanyar haɗa shi da mala'iku ko waliyai ko gumaka sai sun suna cikin daɗi. Amma shiddatu, in ku an shiga halin ƙaƙanikayi, fa yukhlisuna lillahi dina, nan kan ba a kiran kowa sai Allah, dan an san ba mai fidda mutum daga tsanani sai Allah. Kama ƙala ta'ala, wa iza massakum ad-durru fil bahri, idan ciwo ko tsanani ya shafe ku a cikin teku, dalla man tad'una illa iyyahu, wanda kuke kira ba Allah ba yana bacewa, ya bace muku ku manta da shi, sai dai ku kira Allah shi kadai. Falamma najjakum ilal barri, bayan Allah ya tseratar da ku kun hau sarari, Kafa ku ta taka ƙasa, kun ji ba akan ruwa kuke ba, a aradtum, sai ku kau da kai. Wa kana insanu kafura, lalle dan adam ya kasance mai yawan kafirci. Suratul Isra aya ta 67. Wa qawluhu, da faɗar Allah ta'ala, qul ara'aytum, kace ku bani labari, in atakum azabullahi, idan azabar Allah ta zo muku, au atarkum sa'atu, ko alƙiyaman nan da ake gaya muku za ta zo, aka wayi gari ga kuma alƙiyamar ta zo, a ghairar lahi tad'una, yanzu wani Allah za ku kira, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya? Bal, Allah ya ce bar wannan magana, iyyahu tad'una, na san shi za ku kira. Allah ya ce in musifa ta zo ko mutum ya ga alkiyama ta zo, duk abin da kake bauta ba Allah ya kama gabansa, za a dawo ga Allah. Fa yakshifu ma tad'una ilaihi, ya yaye abin da kuka yi kiransa zuwa gare shi, in sha'a, in ya ga dama, wa tansauna ma tushrikuna, ku manta da waɗanda kuke shirkar da su. Allah ya san ɗan adam cewa in bala'i ya bala'i to komawa yake ga Allah, sai ya ji daɗi sai ya ce kuma wata dabararsa ce ta jawo masa. Suratul An'am aya ta 40 zuwa 41. Wa qawluhu wa iza massal insana durrun, idan tsanani ya shafi mutum, da arabbahu, sai ka ji yana ta ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa ga Allah. Allah ya ce qul tamatta'a bi kufrika qalila, ka ce ka ji daɗi da ɗan kafircin kaɗan kaɗan, ka ji daɗi ɗan kaɗan sakamakon kafircinka. Wato in kana kafirci duk daɗin da zaka ji ɗan kaɗan ne. Innaka min ashabin nar, kai ɗin nan ɗan wuta ne. To Allah ya ce maka ɗan wuta, aka ga sai ka shiga kam. In wani ne ya ce maka ɗan wuta to ganganci yayi, amma Allah da kansa ya ce wani ɗan wuta ne, to magana ta ƙare. Dama shine mai wutar kuma shine mai sakawa a wutar. Da haka duk wata ƙungiyar da ta kai ka wuta ba ta da tabbas. Da kai mutum aljanna da kai shi wuta a hannun Allah yake. Sheikhul Islam ya ce inna tafsiqa wat tabdi'a wat takfira haqqun ila Allah wa rasuli. Cewa wani ɗan bid'a ne, ko wani kafiri ne, ko wani fasiki ne, babu mai wannan haƙƙin ya faɗa haka sai Allah kawai, sai manzansa. Su kaɗai suke da wannan yin hukuncin. Wani mutum ba zai maka hukunci ya ce maka kafiri ko fasiki ko fajiri ko ɗan bid'a ko mushriki fa sai yana da nassi daga Allah da manzansa cewa Allah ne ya faɗa ka shi Nana tawaye. Wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil fisqi aw bil bid'ati aw bil kufri illa bi nassin sarihin min Allah wa rasuli. Sai kana da hujja ƙarara daga cikin Alƙur'ani ko kana da hujja ƙarara daga ingantattun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ce wanda ya aikata aikin nan kafiri ne, wanda ya aikata aikin nan fasiki ne, wanda ya aikata aikin nan dan bid'a ne. Sannan ka duba kaga ba shi da uzuri na jahilci, ba shi da uzuri na wato mantuwa ko kuskure ko tawili ko rashin sani. Kuma rashin sanin da wato yana rashin sani iri biyu ne. Akwai rashin sanin da ya kamata ka sani, ba za a baka uzuri ba akan wannan. Akwai rashin sanin da sanin bai zo ba ne, mutum yana cikin rashin sanin da sanin bai zo masa ba. Amma in sani ya zo ba ka da uzuri, ba za ka ce to ai shikenan mun huta tunda ba mu sani ba. A'a, wanda bai sani ba dole ya sani. Wa qawluhu wa iza ghashiyahum mawjun, Allah ya ce idan kumfar teku ta lulluɓe su, mutum ya ga kumfa na tashi, kazzulali, kamar inuwa ko kamar hadari, da'awullaha, sai ga ana ta kiran Allah, ya Allah, ya Allah, Allah mun tuba, Allah mun daina. Mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini ga Allah shi kadai, lokacin ai ba kuma kowa sai Allah. Luqman aya ta 32. Faman fahima hazihi mas'alata, idan wanda duk ya fahimci wannan mas'ala allati wadaha Allahu, wanda Allah ya bayyana ta qarara fi kitabihi, a cikin littafinsa, wa hiya annal mushrikina, cewa lalle mushrikai, allazina qatalahum rasulullah alayhi salatu wassalam, wanda annabi alayhi salatu wassalam ya yaƙe su, yad'una Allah, su kansu suna kiran Allah, wa yad'una ghairahu, kuma suna haɗawa da kiran wani Allah, firrakha'i, a cikin yalwa, a cikin samu, a cikin arziki, a cikin wadata. Wa amma fid ra'i, a cikin kunci kuwa da ciwo, wa shiddati, da tsanani, fala yad'una illa Allah wahdahu la sharika lahu, nan kan ba sa kiran kowa sai Allah shi kadai, ba abokin tarayya. Wa yansawna sadatahum, Sai su manta da waɗannan shugabancin nasu da shugabannin nasu. Tabayyana lahul farqu baina shirki ahli zamanina wa shirkil awwalina. Ta nan zai bayyana a gare shi ya gane bambanci tsakanin shirkar mutanen zamaninmu da kuma shirkar mutanen farko. Walakin aina man yafhamu, ina wanda qalbuhu, zuciyarsa zai fahimci wannan hazihi almas'alata fahamar rasikhan, fahimta mai zurfi? Wallahu almusta'anu, Allah shi ake neman taimakonsa shi kadai. Wal amru sani, al'amari na biyu, annal awwalina, su na farkon can, su Abu Jahil kenan da Abu Lahab, yad'una ma'allahi unasan, suna kiran wasu mutane tare da Allah, muqarrabina inda Allah, waɗanda suke ga ai waɗancan ɗin na kusa da Allah ne. Da can in za a yi shirkan ma sai an nemi wani babba ake haɗa shirkan da shi. Yanzu ko wani lalatacce ma sai a bashi girma. Imma anbiya'a, kamar masu haɗa Allah da annabawa, kamar wa kenan? Kamar Yahudu da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Kamar Nasara da suka jingina Isa ɗan Allah ne, ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Waɗannan kaga ai su shirkar tasu da suka tayi sai suka ɗauko annabawa suka haɗa da su. Wa imma auliya, ko kuma a ce wannan waliyi ne, kamar wato wanda ya fara kawo bautar gunki a cikin Maka. Wani mutum ne daga ƙabilan Khuza'a, Amrinin Khuza'i, shi ya fara kawo bautar gunki. Mutum ne ana girmama shi, ana jin nauyinsa saboda alherinsa. Sai kawai ya je ɗauko gunki daga Sham ya kawo Ƙuraishawa, ya ce ya ga ana bautarsa a can, ya kamata su masu bauta ma. Shikenan, saboda ganin girmansa sai aka yi masa kara, aka ci gaba da bautarsa. Har abu ya yi zurfi, ya yi nisa. To ka san abin da tsoho ya tsufa a kai, aka haifi yaro a kai, yana da wahalar canzawa. Shi tsoho ca zai kai haka muke yi tun da da tun tale tale. Shi kuma yaro ya ce haka na ga babana yana yi. To wanda ya daɗe yana yi da wanda aka haife shi yana yi, kafin ka canza su sai an sha wahala. Shi sa ba a son ai shiru an ga laifi, saboda in ba a magana akan laifi, ko mutane ba za su daina laifi ba, to a ci gaba da bayyana cewa laifi ne. Domin yin shirin wani sai ya ɗauka daidai ne. Ko yau da gobe, yau da gobe bata bar komai ba. Saɓo in ana ta yinsa, ana ta yinsa, ya zama jiki, sai ya zama al'ada. In ba ka yi ma sai a dinga ganin kai ne mai laifin. Haka ɗa'a idan ba a yi sai ta zama baƙuwa. In ka yi sai a ce la, kaga yana wata irin sallah. Kamar yadda sahabbai suna sallah ana zuwa ana kallon su a tare ai ana kaga yayi wani abu, kaga ya ɗago, kaga ya tafi ruku, kaga yayi sujjada, ana ta mamaki ba taɓa ganin sallah ba. To haka nan za a wayi gari idan ba a aikata addini zai dawo bako. Idan kuma ana aikata laifi aka yi shiru, shi kuma sai a saba da shi. Shi sa mutanen Annabi Lut da suka saba da laifi, da ya zo ya hana, mai suka ce? Innahum unasun yatatahharu. Kaji laifi ne ma, mutane ne su masu son tsarki, masu son tsarkaka. Wai shi kansa tsarkin ma laifi ne. Unasun yatatahharu, wai su ba sa laifi. Ya zama ma abin zargi wa baka laifi, abin baya laifi. A'a, yanzu kai da abin nan da ake baka yi, baka yi, ba na yi, sannu. Mamaki ake ana laifi baka yi, saboda laifin ya riga ya zama me, ya zama jiki, an saba da shi. To dama aka ce ai matakan saɓon guda biyar ne. Na farko, lahazat, ka dinga kallon saɓon, ko ka je inda ake saɓon kana kallo. Khatarat, sai ya fara shiga ranka. Sai hammu, sai kai haramar niyyar aikatawa. Daga nan sai fi'ilu, sai ka aikata. Sai takararu, sai ka maimaita. Sai adatu, sai ya zama jiki. Kun gane matakan? In ana laifi kakka je ka ce bari in je in ga me ake yi. In ka ci sa'a lokacin zuciyarka ta dan karkato ɓangaren shedancin, sai wani abu ya burge ka a gurin. Shi sa wasu suna ga su mutanen kirki ne, in ana laifi ma ba zai cutar da su bai, su je suna kallo. To akwai wani ɗan rabon shedan a zuciyarka, sai ya ɗan faɗa nan, sai ka ɗan ji daɗi. Shikenan. To kaga in ka kalla zuciyarka ta ɗarsa, ai dama shi ido ba shine wakilin zuciya ba, shi zai gano ya tura mata. To idan ya ɗau hoton sai ya kai wa zuciya, ita kuma zuciya sai ta yi sha'awa. To daga sha'awa sai me? Sai niyyar aiki. Niyyar tukunna.
Ai akwai niyyar aiki, akwai aikin. Daga niyyar aiki sai me? Sai aikatawa. Don aikata so ɗaya za ga mutum duk ya damu. Farkon shigar saɓo, farkon laifinka kenan, zaka ji duk ka damu saboda baka saba ba. Shi sa idan mutum ya zo, ko mace ce ta shiga cikin karuwai, ko wani ne ya shiga cikin karuwai maza, ko ta shiga cikin karuwai mata, to idan aka yi sau ɗaya sai mutum ya damu. Za dinga kai da Allah ba wani abu, ba wani abu. To me zai sa ka ji ya zame ma jiki? Takarar. In kai ƙara yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi, sai kuma ka ji ya zame maka al'ada. To sai daga nan sai zama ada kuma in baka yi ba baka jin daɗi. Don an kai wannan matakin fa ba a dawowa. A lokacin kuma sai a ci gaba da faɗa da masu wa'azi. Idan saɓo ya zama jiki, to masu shi gani suke mai hanawar shine mai laifi. Sai ka yana cewa a kashe malamin nan dan ya damu mutane da wa'azi, a harba malamin nan ya damu mutane. Duk masu kashe malamai da masu harba malamai, ai gani suke in sun kashe malaman, sun harba malaman, za su daina wa'azi. Wa'azin an daina. Kuma sai an harba wani, sai wani ya taso ya mafi na da, sai kai fatan ina ma da wancan din ne. Saboda addinin ba na malam wane ba ne, na Allah ne. Za a iya kashe mutum, amma ba za a iya kashe addini ba. Wai ma mala'ikatan, wasu ma da suka tashi bautan mala'iku suke yi. Shi yasa Allah zai tambayi mala'iku, ku kuka ce su bauta? Suka ce Allah ina ma suka gan mu. Awai da una ashjaran, ko mutane su je su kama bautar bishiya, au ahjaran, ko duwatsu. Yanzu kwanan nan sai aka aiko mana ofishin Hizba cewa akwai wani guri da ake fasa dutse nan baya. To sai irin kan san an sa nakiya an fasa dutse, jikin dutsen yakan yi karce karce, ya kakkarce haka. Sai kawai wani mutum sai je ya ce wai ga sawun annabi, ga sawun annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ka ce dubun dubatan mutane sun cika gurin. Na ce ‘yan Hizba ku je lalle a tarwatsa waɗannan mutane. In ba a tarwatsa su ba tun yanzu, abin ana gani kaɗan kaɗan, wani sai ya zo ya rumfa a gurin, shikenan sai a ce ai layi a dinga karɓar kuɗi. Za ka shafa sawun annabi ka karɓi kuɗi. Ko yaushe annabi ya zo Najeriya, Allahu alamu, har ya taka gurin. Irin waɗannan abubuwa a hankali a hankali kana barin su, to shikenan sai wani ya samu hanyar samun kuɗi. Nan ma wata ran abuci wata shekara can shi ma kawai sai wani ya je, dama ka san bishiya da yake jikinta ɗanya ce in dai ba mutuwa ta yi ba. To ka je yanzu ka samu kusa ka karta Allahu Akbar a jiki, ka bar shi bayan kwana 2 za ka ga wannan kartawar da kai ya tofo, sai ka ga rubutun kamar a jikin bishiyar yake. Saboda wannan kartawar da kai tun da ɗanye ne zai ciko. Idan ya ciko, wannan shatin na Allahu Akbar sai a ga ya bayyana a jikin bishiya. Ka je yanzu jikin bishiyar gidanka ka yi ka gani, bayan kwana 2 ka gaya mun, za ka ga Allahu Akbar a rubuce a jiki. To wani ya je irin wannan, sai ya je ya karta sunan Allah a jikin bishiya. Da bishiyar ta toho, da gurin da aka kartan ya toho ya ciko, sai ya ce gashi ga sunan Allah. Kuma jama'a suna son Allah, suna son manzan Allah. Da an ce abu na Allah ne zaka ga ana rige-rige. Da an ce abu, duk muna ƙaunar manzan Allah. Da an ce to yanzu sau manzan Allah ne, ba ni zan fara zuwa gurin ba. An gani? Kai za ka yadda a ce ga sau manzan Allah baka gurin? To amma wani ne yake so ya damfare mu, ya aje wani guri ya ce sawun manzan Allah ne. To kaga dole mu masoya manzan Allah mu nuna wannan fa ba sawun annabi ba ne. Ba wani tarihi da ya nuna annabi ya zo gurin nan har ya taka gurin nan yayi sawo. Ko? To kaga sai a tare. To haka na aka ce abu na Allah ne, mu ma muna son Allah, dole mu je gurin. To amma sai muka je muka ga an taru ana shafar bishiyar, mai ciki ta zo tana son ta haihu lafiya, mara aure ta zo tana son ta samu miji, mara lafiya ta zo tana shafawa, sai kuma wani ya zo ya rumfa a gurin sai ya dinga cewa ganyen 1000. Kaga ya zama business, ganyen 1000. Da muka tura 'yan Hizba su je su cire bishiyar nan, ina jin sai da aka kakkarya wasu. Mutane suka ce ina waɗannan mutanen ba masu son Allah ba ne, a rufan musu. Wannan Hizba ya ce min da ya falle da gudu ya yi daji, ya ce shi dai kawai sai ga ya fita Tsanyawa. Daga wani ƙauyen Bici ya ce kawai sai gan shi a Tsanyawa. Ya gudun fanfale. Ai da nisa ko daga Bici zuwa Tsanyawa.
To saboda haka da abin an bar shi ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, to ba za a iya kau da shi ba. Amma yanzu yana sabo sabo. Amma yanzu da a ce mutum miliyan 1 sun zo, miliyan 2 sun zo, kai ka isa ka je gurin? Ka je ka ce ba sahun annabi ba ne? Ai nan da na wani zai ce ga maƙiyin annabi. Abin ka ce mai wani ya sa katako ya kai ka ƙasa. Saboda haka al'amarin yana da sarƙaƙiya, sai an yi amfani da hikima da basira tukunna. Amma ba haka ba sai abu ya zama tashi hankali. Au ahjaran, ko mu ce je sassaka dutse ya ce wannan dutsen na aljanna ne, shikenan sai ai layi ai ta tabawa. Mudi'atan lillahi laysat asiyatan, waɗancan asalin su masu bin Allah ne, ba ma masu sabo ba ne. Wa ahlu zamanina, su ko na zamanin mu, yad'una ma Allah unasa min afsiqin nasi. Sai kaga mutum yana shan giya, yana runguman mace, kuma wai arifi ne. Su fa na da, mushrikan da, sai mutum mai tsarki ma suke wa Allah shirka da shi. Yanzu kuma fajiri, fasiki, tantiri, mujirimi yana shan giya, yana rawa, yana runguman mace, kuma ana cewa ai kai mahajubi ne. Wannan giyar da yake sha kai kake ganin ta giya, wannan matar da yake runguma kai kake ganin mace, a idanka ne na shari'a kake ganin mace, amma a idan haƙiƙa ba za ka ce giya yake sha ba, a idan haƙiƙa ba za ka ce mace ya runguma ba, a idan haƙiƙa ba za ka ce rawa yake ba. Kai shi wannan kiɗan ma ambaton Allah yake a gurinsa. Mutum yana cashewa ya ce gangan ma suna Allah take faɗa. Yanzu da Allah wanda aka ce ma ganga tana ambaton suna Allah ya zai masallaci ya karanta Qur'ani. Dama yana son ya ji ganga kuma an ce ambaton Allah take. Ka akwai 'yan damfara. Wallahi mala Allah ka kuɓutar da mu da addinin mu. Allah ka fusge mu daga hannun 'yan, ka fusge al'umma annabi daga hannun 'yan damfara da sunan addini. Min afsaqin nas, da sai mutum mai tsarki shine zaka ji ana bin sama. Yanzu ko mutum zaka ga yana aikata laifi a fili, yana barna a fili, yana fasadi a fili, kuma ana ce masa waliyin Allah ne. Wallazina yad'unahum, masu kiransu, humul lazina yahkumuna anhumul fujura min zina, su suke hakaito cewa suna zina, ko ba haka ba ne? Wasariqati, kuma barayi ne, wa tarki salati. Akwai ma wanda naji yana cewa in ka kai wani matsayi sai ka kwana 40 baka yi sallah ba. Ka ji sallar da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda girman sallah, saboda girman sallah da matsayin sallah, duk dokar da Allah zai saukar Jibrilu ne ya kawo ta, har tauhidi. Amma sallah sai aka ce Annabi ya je da kansa ya karɓo. Ya je ya wuce sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ya wuce ya kai Sidratul Muntaha, ya kai inda yake jin alƙalami yana ƙara, ya karɓo sallah. Kuma Allah ta'ala ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Ko yaƙi ake, Allah ya ce ku yi sallah. Ko yaƙi ake, ai sallah. Sai wani ya zo ya ce maka wai ga wani matsayin da zaka kai sallah ta sauka a kanka. Sai ka yi kwana 40 ba kai sallah ba. Kaga shedan ya riga ya kai ka sallah biyar biyar sau 40. Mara lafiya an ce ya sallah, matafi an ce ya sallah, mai yaƙi an ce ya sallah, an ce ai sallah a tsaye in ta gagara, a zaune in ta gagara, a kwance. Hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Allah ce ko a tsorace kuke ku yi sallah kuna tafiya ku. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Fa khala ba'du khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Wa iza su kansu munafikai fa suna sallah. Wa iza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi sallar ne suke yin ta da kasala. To ga wani ya ce a daina gaba ɗaya. Shi munafiki yana sallah, amma Allah ya zarge shi da cewa tunda dai bai tashi da daɗin rai yayi sallah ba, yayi laifi, balle kai da sallan ma aka ce ka daina, wai kuma da wurin Allah zaka amma ban da sallah.
Ba mu taɓa ji an ce Abubakar ya kai mukamin da ya daina sallah ba, ko Umar ko Usman ko Ali ko sahaba gaba ɗaya ko tabi'una ko malaman mazhabobi. Sai wani ya zo maka da wata hanya ya ce wai gashi zai koya maka wani addini da sai ka yi kwana 40 ba kai sallah ba, kuma ka yadda. Kuma ba wata kunya, ba wani tsoro, fitowa ake a faɗa. A ba jama'a, a wannan lokacin ai dole ka koyar da tauhidi ko za a mutu. Wallahi kuwa, tunda barnan ma an daina ɓoye ta, to me za ka ɓoye? Dole ka faɗi gaskiya. Wallazi ya taqiduna fi salihi, wanda suke ƙudircewa a cikin mutum nagari. Wallazi ya taqidu, wanda suke ƙudire fi salihi, aw allazi la ya'si misl al-khashabi wal hajari, ko kuma wanda ba ma ya sabo kamar katako da itace da dutse, a hawanu, wannan yafi sauƙi mai man ya ataqidu, ga wanda yake ƙudirewa fi man yushahidu fisquhu, ga wanda yushahadu fisquhu, ana ganin fasikancinsa, wa fasaduhu, ana ganin barnarsa, wa yashhadu bihi, kuma shi kansa shaida ne akan haka. Amma sai ce maka wannan fasikancin da yake yi da'a ne. Kai ma in ka kai wannan matsayin zaka iya wannan fasikanci. Wanda yake gaya min, wani shehin su ya ce musu, ku yanzu ya ce ka sadu ka kai, ya ce ban kai bai, ce to ka ci gaba da sallah. Mu ma kafin mu kai muna yin sallah, amma da muka kai falan ma wasalna tarakana salata, da muka kai can to sai muka ga ashe sallah ma ba ta da amfani, sai muka daina yi. Kai ko da baka kai ba to ka ci gaba da sallah, in ko ka kai to ba ta da amfani. Yace yana ana sallah yana zaune akan kujera, waɗanda suka kai duk suna zaune suna hira, wanda ba su kai ba kuma sai a ce ku je ku yi sallah ku, saboda ba ku kawo ba. Allah kaka kai mu gurin da za mu daina sallah. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wai dan wuta ma me za a fara tambayar sa ne? Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Me kai ku wuta? Suka ce ba ma sallah. Kaji sallah ce ake so ka daina, wanda dan wuta ma ya ce rashin sallah kai shi wuta. Fawailul lil musallin. In kana sallan ma fa, in kana wasa da ita kana cikin hatsari, balle baka yi. Allazina hum an salatihim sahun, ba fi salatihim sahun ba, an salatihim sahun. Waɗanda suke shagala ga barin sallah, ana kasuwanci a kira sallah a ci gaba da kasuwanci, ana taro a kira sallah a ci gaba da taro, ana wasa a kira sallah a ci gaba da wasa, sai an ƙarasa a yi sallar. Mutum yana neman kuɗi a kira sallah ya ce sai ya gama ya yi sallar. Wani kaga ya zo da daddare ya haɗa sallolin biyar. Wai lokacin sallar ba za a yi ta lokacin da Allah ya sa ka ba, sai lokacin da kai ka sa kanka. Kuma da haka kake ganin zaka bauta Allah kuma ya karɓa. Ya sa ma lokaci, ka ƙi a lokacin da ya sa ka, ka ɗauke ta ka kai lokacin da kai kake so, ba wanda shi yake so ba. Kai abin da kake so kuma kana so ya maka abin da kake so. Ba kai abin da ake so ba kana so ya maka abin da kake so. To duk wanda ya abin da yake so ko zai ga abin da baya so. Iza ta haƙaƙta, idan ka tabbatar annal lazina qatalahum rasulullah alayhi salatu wassalam, waɗanda manzo Allah iyake su asahu uqulan, kai sun mafi waɗannan hankali, wa akhaffu shirkan, shirkar su tafi sauƙi min haula'i, daga waɗannan waɗanda su suke nema ma su addinantar da shirkan, so suke su nuna shirkan ma addini ce. Su laifuffukan da muke ta yaƙa ɗin nan ba dare ba rana, to su a gurin su ɗa'a ne. Sai kaga shirgegen ƙato da ƙato suna luwaɗi, ko ga mace da mace suna maɗigo, ko kaga mutum yana zina. In an magana sai a ce shi ai ba wannan hukuncin a kansa, rufe anhul qalam, ya kai wani yanayin da shi mahajubi ne. Kai ne mahajubi, kai baka ganin sa, shi majazumi ne, majazubi ne, kai kuma mahajubi ne. Tsakanin mahajubi da majazubi, shi jazabahul jazaba, kai kuma hajabakal hijabu. To kaga kai idan ka wai baka gani da shi, wannan abin da kake gani ba haka ba ne a haƙiƙa. Kaga kenan sai a halasta duk fasikanci da wannan falsafar, duk lalata sai ta shigo ƙarƙashin wannan. Ka Allah ka tsare mu, Allah ka ceci al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga hannun waɗannan 'yan damfara. Fa'alam anna li ha'ula'i shubhatun, suna da shubaha. Yace fa'alam anna li ha'ula'i shubhatan, Ya zama ismu inna kenan ko? Yuridunaha, sukan bujiro da wannan shubaha, alama zakarna, bisa abin da muka ambata, wa hiya min a'zami shubahihim, ita ce mafi girman shubaharsu. Fasgi sam'aka li jawabiha, to saurara ka ji amsa. Wayannan yaquluna innal ladina nazala fihim alqur'anu, ai waɗanda qur'ani ya sauka a kansu, yana bayani a kansu, ai la yashhaduna an la ilaha illallah, su fa ba sa shaidawa da la ilaha illallah. Idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yukazzibuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, suna ma ƙaryata manzo alaihi salatu wassalam, wa yunkiruna al-ba'tha, ai ba iya laifin su kenan ba, suna ma inkarin tashi, wa yukazzibuna al-qur'ana, suna ƙaryata qur'ani, wa yaj'alunahu sihiran, sun ma ce qur'ani tsafi ne. Wa nahanu, mu kuwa, nashhadu, mun shaida, Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa nusaddiqul qur'ana wa nu'minu bil ba'si wa nusalli wa nasumu, fa kaifa taj'aluna na misla haula, misla ulaika? To mu ɗin nan dai mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, mun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, mun gasgata alqur'ani, mun yi imani da tashin alkiyama, muna sallah, muna azumi. To ya za ku sanya muku ce dai muke da waɗancan? Fal jawabu annahu la khilafa bainal ulama'i kullihim, babu saɓani a wajen malamai gaba ɗayansu, annar rajula ila saddaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi shay'in wa kadhaw fi shay'in ka annahu in annahu kafirun lan yadkhul fil islam. Abu na ku gane ba, shi musulunci ruwan zafi ne, ka yi shi duka ko ka bar shi duka, ka shiga duka ko ka fita duka, ba a shiga rabi. Udkhulu fi silmi kafata, ku shiga musulunci gaba ɗayansa ko ku shiga musulunci gaba ɗayanku, ba a yin rabi. Ba za ka ce a musulunci in ka ɗau abu ɗaya ka ce na yadda da komai a musulunci, komai daidai ne, komai zan yi, na yadda da komai, kawai ni abu ɗaya ne kaɗai ban yadda da shi ba, abu ɗaya ne kaɗai ban yadda da shi ba. Aka ce me? Ka ce ban yadda akwai wani mala'ikan mutuwa ba. To kana na a musulunci? Saboda an tu'mina billahi wa mala'ikati wa rusulihi. Ko kace ni na yadda da musulunci gaba ɗaya, zan yi shi gaba ɗaya, na karɓe shi gaba ɗaya, na yadda da shi gaba ɗaya, komai na musulunci a guri na daidai ne, ni abu ɗaya ne shine a guri na fa, ni ina ga yanzu Annabi Isa dan Allah ne, amma zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi zakka, zan yi haji, zan yi komai. Zai amfane ka? Ashe yin wani shashi da barin wani shashi daidai yake da wanda bai yi gaba ɗaya ba. Shi yasa an ka koma kitabun riddati a cikin Muktasar, za ka ga a cikin littafin ridda an faɗi abubuwa da yawa da mutum zai faɗa da bakinsa, da abubuwa da yawa da mutum zai aikata da gabansa, da abubuwa da yawa da mutum zai ƙudire a zuciyarsa, da wasu abubuwa da yawa da za ka ma bassu sakamakon barinsu su sa ka fita musulunci. Misali, mutum ya taho yana tafiya sai ya ga alƙur'ani a cikin najasa. Ai ba shi ya jefa ba, sai ya wuce. Malamai suka ce yayi ridda. Dalilin da yasa malamai suka ce yayi ridda, ai ya ga alƙur'anin da yake da girma a gurinsa, wani da ƙur'ani ba shi da girma a gurinsa ya ɗauke shi ya saka a najasa. Wucewarsa da barinsa a cikin najasa kamar ya yadda da aikin da wancan yayi ne. Kun gane? Kenan ya kamata ka tsaya kai fakin ko? Ka je ka ɗauke wannan alƙur'anin, ka wanke shi, kai kuka, kai baƙin ciki, kuma kai fatan ina ma ka ga wanda ya yi da ya gamu da fushinka. To shi yake nuna kana kishi. Idan ka ce ni zan yi musulunci na, amma duk wanda ya zagi Allah ko ya zagi Annabi ko ya zagi Qur'ani, ni ba ruwana. To ciwon babu ruwanka ɗin nan, ka yadda da wannan laifin da ake yi. Dole yadda ka yadda da musulunci kuma ka fito ka kare shi. Dole an soke shi ka fito ka nuna baka yadda ba. Dole an faɗa wa Allah ko manzansa ko Qur'ani ko musulunci ko an masa sharri, ka fito ka kare shi, ka ce ba haka musulunci yake ba. To wannan shi yake nuna kana da kishi. Kaga ashe akwai abin da barin wani abu da kake da iko akan ka yi shi, wanda aka wa musulunci na wulakanci, ka kasa kare shi a lokacin da kake da iko, kake da dama, wannan ma ya nuna ka yarda da wancan abin ne. Wa kazalika idza amana bi ba'd alqur'ani, idan mutum ya ce ya yarda da shashin Qur'ani, wajahada ba'dahu, ya ce bai, ya ce ni na yarda da duk dokar Qur'ani, ni ɗaya ce take min kaikayi a zuciya. Aka ce wacce? Kace da aka ce a yanke ɓarawo hannu. Ni duk musuluncin ku na yarda da shi, zan yi, amma ni dai wannan dokar ce nake so ina ma za a cire ta daga Alƙur'ani. Sai ka ci gaba da zama a musulunci?
To ma doka ɗaya ce ai a cikin miliyoyin dokoki da ka yarda da su, ɗaya ce kake inkarin, kake ganin bai dace ba ko bata dace a yi ta ba. To wannan shine yadda da Ƙur'ani shashi da ƙaryata shashi, ko da ƙwaya ɗaya ne cikin 100, kace na yarda da Ƙur'ani 100% ko 99.9, ɗigo ɗaya ne ni ban yarda da shi a musulunci ba, to baka shigo ba. Kawai 100% ko 0%. Yawa, ko kai duka ko ka bar shi duka kawai. Ko? Yawa, babu 99.9. Sai ka yi imani da shi duka. To amma an zo aiki sai ka aikata wanda zaka iya. Amma imani kam 100% zaka imani da musulunci, aiki kuma ka yi wanda zaka iya. Kaman aqarra bit tauhidi, kamar wanda ya ce ya yarda da tauhidi, a kadaita Allah da bauta, waje hada wujubar salati, ya ce shi sallah ce bai da wajibi ba. Ah, yanzu waɗanda suka ce su sun yarda annabi Muhammadu manzon Allah ne, sun yarda da Qur'ani, sun yarda da komai, amma ba za su ba da zakka ba. Sahabbai ƙyale su suka yi? Akwai wanda suka ce mu mun yarda da musulunci gaba ɗaya amma mun ƙaro ɗaya. Aka ce ku ƙaro, suka ce Musailama annabi ne. Sai a karɓi musuluncinsu a haka? Sahabbai suka ce Musailama makareci ne, suka ce a muku a gurin mu annabi ne, kama mun yarda da annabi Muhammadu, mun yarda da Musailama. Sahabbai suka ce a sai dai ku yarda da ɗaya. Dan shi ma Musailama ai ya nema ai haka. Ya yi ko annabi wasiƙa ya ce innal arda baini wa bainaka, anta rasulun wa ana rasulun, wal ardu baini wa bainaka, walakin quraishan qaumun la ya'dilun. Shine annabi alaihi salatu wasallam ya bashi amsa ya ce min Muhammadin rasulullah, min Muhammadin rasulullah ila Musailimatil kazzab, salamun ala man ittaba al huda, innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Kaji tauhidi. Shi da yake bai da tauhidi ya ce wai ƙasa tasa ce da ta annabi. Annabi ya ce to ba ta mu bace gaba ɗaya, ta Allah ce shi kadai, kuma yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Ni annabin Allah ne, kai makareci ne. Kuma sahabbai suka je suka gama da shi. Shi yasa ba za ka haɗa annabta da wanda ba annabi ba ka mai da shi annabi kuma ka ci har yanzu kana musulunci. To ba ma mai da mutum annabi, wallahi na ga wani mutum da ake nuna shi yana zaune, ban san ko yana ji ba ko kun baya ji ba, ana cewa kai ne Allah. Sai abin yayi nisa aka ce kai ne annabi. La haula wala quwwata illa billah. Ko ba ku gani ba? Ga mutum shirgege a zaune ana cewa shine Allah, ana cewa shine annabi. Hai jama'a, da fa Hausa ake faɗa muna jin kuma yaren Hausan nan. Hausawa ne mu tantagariya muna ganewa. Au aqarra bit tauhidi was salati, ko ya ce ni na yarda da tauhidi da sallah, waje hada wujubar zakati, ya ce amma banda zakka, shi zakka ce ta yi masa nauyi. Yace musulunci na da zan yi duka, amma ni ba da zakka ne gaskiya yake min nauyi. Sai mun ce a baka musulunta ba. Aw aqarra bi haza kullihi, ko ya ce na yarda da musulunci duka, waje hada sauma, ya ce ni azumi ne ban yadda da shi ba, ba zan iya ba, ban yadda da shi ba. Aw aqarra bi zalika kulli waje hada alhajj, ya ce ko yarda da musulunci duka, shi haji ne yake ga kai shi ba zai haji ba, kuma bai yadda ma da haji ba. Wala ma lam yanqad unasun, da wasu mutane ba su miƙa wuya ba fi zamaini salalil hajji, anzalallahu fi haqqihim, sai Allah ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Hajji ɗakin Allah ga wanda ya samu ikon tafarki gare shi ya tabbata akan mutane daga gurin Allah. Wanda ya kafirta to Allah wadatacce ne ga barin kowa da komai ma. Wa man aqarra bi hadha kulli wa jahada al ba'sa kafara bil ijma', wanda ya ce ya yarda da komai amma kuma bai yarda da tashin alkiyama ba. Amma yanzu aka samu wasu bugaggu, wasu abin da ba su yarda da shi ba, azabar kabari. Allah ka tsare ma azabar kabari. Wa halla damuhu wa maluhu, dukiyarsa da jininsa ya halatta. Kama qala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, waɗanda suka kafirce, suke kafircewa Allah da manzanninsa, Wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suke son su rabe tsakanin Allah da manzanninsa. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din, su ce mun yadda da wani shashi, wa nakfuru bi ba'din, mun kafircewa wani shashi. Wa yuriduna, suna nufin an yattakhizu, su riƙi sabilan tafarki baina zalika, tsakanin haka. Ula'ika humul kafiruna haqqan. Kaji inda kafirci ya tabbata nan. Allah ya ce ni a gurina, ni Allah, in ji Allah subhanahu wataala, waɗannan kafirai ne tabbatattu. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, kuma na yi tanadin azaba ta wulaƙanci ga waɗanda suka zo min lahira kafirai. Allah ka karɓe mu da imani. To sai mu tsaya nan, mu tashi fa'iza kana qad sarraha fi kitabihi. Shi dama wannan karatu na tauhidi sai fa a karɓa da haƙuri. Yawwa, shi karatun tauhidi ba sai ya maka daɗi ba, daɗinsa sai a lahira za ka gane daɗinsa. Saboda duk wani ɗan abubuwa ɗan da ke zuciyarka ake tafiya ana kankarewa, ana gogewa, har sai ka dawo cewa ka yadda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In dai bauta ake, to a bawa Allah kayansa. Yawwa, a bauta Allah shi kaɗai. In biyayya ne, a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kayansa. Biyayya ga Annabi, bauta ga Allah. Sai ka fahimci wannan sannan ka gane musulunci. Shine la ilaha illallah, ba zan bauta wa kowa ba sai Allah. Muhammadun Rasulullah, ba zan karɓi bauta daga kowa ba sai manzon Allah. Shikenan fa musulunci. Amma sai wani ya zo ya shiga la ilaha illallah ya ce a haɗa shi da Allah, wani ya shiga Muhammadu Rasulullah ya ce yana da haƙƙi irin na Annabi, wani ya ce yana da haƙƙi irin na Allah. Za mu yadda? Za mu yadda wani mutum ya zama mun ba shi haƙƙi irin na Allah? Za mu yadda wani mutum mu ba shi haƙƙi irin na manzon Allah? To me haƙƙin Allah a kanmu? Bauta masa shi kaɗai. Me haƙƙin Annabi a kanmu? Mu masa biyayya, bauta Allah ɗin, mu bauta wa Allah ta hanyarsa shi kaɗai. To duk wanda ya zo ya ce zai koya maka addinin da manzon Allah bai zo da shi ba, to ya shiga haƙƙin manzon Allah. Domin dama abin da ya kawo manzon Allah ya koya mana addini ne. Ko? Mu bi shi mu tsira duniya da lahira. Wa in tudi'uhu tahtadu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Mu bauta wa Allah shi kaɗai, mi biyayya ga manzon Allah shi kaɗai. Duk malamin da ba zai taimaka maka ba a wajen karantarwarsa ka bauta wa Allah shi kaɗai, ba zai taimaka maka a karantarwarsa ka bi manzon Allah shi kaɗai ba, to wannan karatun ka daina zuwa. Ko ganinsa kai a social media, maza ka wuce. Amma ka ji mutum yana cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba wanda za a yi masa biyayya ya koyar da addini shi kaɗai sai manzo Allah, to tsaya ka ji wannan karatun. Allah ya ba mu sa'a.